Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana a kan mitoci 19 da kuma 25.
Bashir Ibrahim Idris.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin ga kanun labaran duniya. 'Yan takarar mataimakin shugaban ƙasar Amurka sun tafka muhawara ta farko a kafar talabijin. Bankin Duniya ya gargaɗin cewar annobar corona da ke ci gaba da yin illa a duniya za ta jefa akalla mutane miliyan 115 cikin tsananin talauci. Kana za ku ji cewa gwamnatin ƙasar Mali ta saki 'yan siyasar da aka tsare. Yanzu kuma ga labaran dalla-dalla. Bankin Duniya ya gargaɗin cewar annobar corona da ke ci gaba da yin illa a duniya za ta jefa akalla mutane miliyan 115 cikin tsananin talauci nan da ƙarshen wannan shekara. Usman Ibrahim Tunauna ɗauke da rahoto.
Wannan adadin da Bankin Duniya ya gabatar ya zarce hasashen da ya yi a watan Agusta, inda ya bayyana cewa mutane miliyan 100 ake zaton za su fuskanci tsananin talauci sakamakon wannan annoba, yayin da sabon rahoton ya ce nan da shekara mai zuwa adadin na iya tashi zuwa miliyan 150 waɗanda za su dinga rayuwa ƙasa da dala 2 kowace rana. Shugaban bankin David Malpass ya sanar da cewa raɗaɗin wannan annoba da koma bayan tattalin arzikin duniya zai sanya kashi 1 bisa 4 na al'ummar duniya cikin mawuyacin hali. Bankin ya ce waɗannan alƙalumma da ya gabatar ya biyo bayan sakamakon binciken da ƙwararrunsa suka gudanar, wanda ake danganta talauci da rashin ayyukan yi da rufe masana'antu da katsewar harkokin kasuwanci saboda illar cutar corona. Bankin ya ce wannan matsala za ta hana samun nasarar cimma muradun ƙarni na kawar da talauci a duniya nan da shekara ta 2030 kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta tsara.
To wani rahoton haɗin gwiwa tsakanin Majalisar Ɗinkin Duniya da Hukumar Lafiya da Bankin Duniya da kuma Hukumar UNICEF ya ce ana samun ɓarin da mata masu ciki ke yi sau guda a cikin kowane daƙiƙa 16 a duniya, abin da ke sanadiyar mutuwar jarirai miliyan 2 kowace shekara. Zainab Ibrahim na ɗauke da rahoto.
Waɗannan alƙalumma masu tada hankali sun bayyana cewar kashi 84 na mace-mace ana samun su ne a ƙasashe marasa ƙarfi da masu tasowa. Kuma daga cikin kowane jarirai uku cikin huɗu da ke mutuwa suna fitowa ne daga ƙasashen Afirka da ke kudu da Sahara da kudancin Asiya. Henrietta Fore ta ƙungiyar UNICEF ta bayyana hasarar jariri lokacin da ake goyon ciki a matsayin babban tashin hankali ga iyalai, wanda sai wanda abin ya shafa kawai zai iya bayani a kai. Jami'ar ta ce a cikin kowane daƙiƙa 16 wata mace a wani wuri na fuskantar wannan matsala da baya iya misaltuwa, wanda ke sanya mata da iyalai da kuma al'umma cikin tashin hankali. Fore ta ce ana iya kaucewa mutuwar irin waɗannan jarirai ko kuma kawar da barin da mata masu juna biyu ke yi wajen baiwa mata masu juna biyu kulawar da ta dace daga mutanen da aka horar da su. A ƙarshen rahoton ya ce annobar COVID-19 zai daɗa zafafa wannan matsalar.
To mataimakin shugaban Amurka Mike Pence ya ce babu abin da zai hana shugaba Donald Trump samun nasara a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a watan gobe, saboda gagarumar nasarar da suka samu wajen dawo da martabar Amurka. Yayin muhawara ta farko tsakaninsa da Kamala Harris, wadda za ta mara Joe Biden baya a zaɓe mai zuwa, Pence ya ce Amurkawan da suka zaɓi Trump a shekarar 2016 za su sake zaɓensa saboda gamsuwar da rawar da ya taka. Ita kuwa Sanata Kamala Harris, wadda take tare da Joe Biden, ta bayyana cewa jagorancin shugaba Donald Trump wajen magance cutar corona ta sa ya rasa kimarsa a zaɓe mai zuwa. To ƙasar Faransa ta soki ƙasar Turkiya da amfani da sojoji don marawa Azerbaijan baya a yaƙin da suke fafatawa da Armenia dangane da mallakar Nagorno-Karabakh. Garba Aliyu Zaria na ɗauke da rahoto.
A cewar ministan waje na Faransa, Jean Yves Le Drian, dabarar ita ce akwai sojan Turkiyya a ciki, al'amarin da ke ƙara dama lissafi da faɗaɗa wannan yaƙi sosai. Ƙasashen biyu, Armenia da Azerbaijan, da ke cikin tsohuwar daular Soviet na zaman doya da manja ne na tsawon shekaru game da halaccin yankin Nagorno-Karabakh wanda ƙabilun Armenia ke ciki bayan ficewa daga Azerbaijan da yaƙin wancan lokaci ya yi sanadiyar mutuwar mutane 30,000. Ranar 27 ga watan jiya ne dai yaƙi ya sake barkewa tsakanin ƙasashen biyu.
Komawa wannan yaƙi da ya janyo ƙasashen yankin shiga ciki ya nuna Turkiya ke goyon bayan Azerbaijan, yayin da Armenia ke fatan ƙawayenta kamar su Rasha su shiga ciki su mara mata baya. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya faɗi cewa Turkiya ta gayyaci masu jihadi daga Siriya. Ministan wajen na Faransa na cewa akwai taro a Geneva yau, sannan kuma Litini mai zuwa akwai a Moscow, duk don duba wannan batu.
Waɗannan labarai na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Sabon Sarkin Zazzau na 19 wanda aka naɗa a jiya, Ahmad Nuhu Bamalli, ya bayyana farin cikinsa da naɗin da gwamna Nasiru El Rufai masa, inda yake cewa:
Alhamdulillahi, alhamdulillahi ala kulli halin. Yau muna cike da farin ciki ƙwarai da gaske. Kuma wannan sanarwa da aka yi cewa Allah ya kaddara irin cewa mu ne muka gaji iyayenmu da kakanninmu, to ba abin da mutum zai yi irin sai farin ciki. Jayayya na sarauta ba gaba ba ne, saboda in aka duba duk ɗakin sarautar nan da ke Zaria ina da alaka da su, kamar gidan Bare-bari ina da alaka na jini ma da su, wanda ke kakanni na da dama ta dangin nono na sun fito ta gidan sarautar Bare-bari. Saboda haka yin sarauta na ƙasar Zazzau kamar gidan Bare-bari ne suka yi sarautar nan. Haka kuma gidan Katsinawa su ma akwai auratayya tsakaninmu da su, kamar matata yar marigayi Sarkin Zazzau Shehu ne. To saboda haka ba wai irin zan ce wai irin don an fafata neman sarauta kuma an yanke hudda kenan ba.
Sabon Sarkin Zazzau na 19 kenan, Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli. To, rahotanni daga jamhuriyar Nijar sun ce an fara samun karuwar barazanar da ake wa masu tsokaci dangane da zaɓen ƙasar da zai gudana a ƙarshen wannan shekara. Wannan na zuwa na a daidai lokacin da 'yan siyasa suka daɗa jajircewa wajen goyon bayan jama'a. Daga cikin masu neman shugabancin ƙasar haɗa Dr. Muhammadu Hamidu na jam'iyyar Rana, kuma lokacin da ya ziyarci Maraɗi ya shaida wa Salisu Isa abin da yake ɗauke da shi.
Mutanen Maraɗi, abu ɗaya ne. Abin da ya sa muka ƙera ga jam'iyyar Rana don mu taimaki talakawa. Abu ɗaya ne, don saboda mun ga talakawa Nijar sun wahala. Yanzu mun yi shekara 30, kowa ya zo sai ya ce zai yi aikin kirki fi sabilillah, kuma aikin ba a yi shi ba, don saboda talaka suna cikin talauci.
Kun yi bayanin cewa za ku yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma mun sa abu ne mai wahala. Ta yi waɗanne hanyoyi za ku hito ma wannan?
Cin hanci abu ne mai ɓanna da yawa a cikin ƙasa. Kuɗin da ake ɓata cikin wannan cin hanci, inda ana sa su cikin hanyar a taimaki talaka ne, da yau Nijar talaka duk sun huta cikin waga irin lalan wahala da suke ciki. To shi yasa za mu ɗauki wannan mataki. Na biyu, dokokin ƙasa. Ƙasa ta mu ha duka muna da dokoki wanda ya kamata in an bi su daidai komai ya je daidai. To ba abin su ne. Rana aikin da za mu yi, waɗannan dokoki bin su za a yi tun daga shugaban ƙasa. In Allah bani shugaban ƙasa, tun da gare ni waɗannan dokoki za a aza su har zuwa ƙasa. To cin hanci kuma babu wurin shi kuma game da Rana. Aikin da za mu shiga kenan, don saboda cin hanci yana ɓata kayan da za a yi aiki don saboda al'umma, yana ɓata arzikin ƙasa.
Dr. Mamadu Hamidu kenan. To, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane kusan miliyan 1 ambaliyar ruwa ta shafa a ƙasar Sudan, abin da ya daɗa jefa al'ummar ƙasar cikin halin kunci. Dominic Bojon, daraktan agajin gaggawa na hukumar samar da abinci, ya yi tsokaci a kai bayan ya ziyarci ƙasar.
These floods are truly devastating. They are the largest affecting the country.
Wannan ibtila'in ambaliyar ruwa ba ƙarami ba ne, domin shine mafi muni da ƙasar ta gani cikin shekaru 70. Akalla gidaje 600,000 ambaliyar ta rusa, yayin da kuma ta lalata gonaki da faɗinsu ya zarta kadada miliyan 2.200.
2.2 million hectares have been damaged. So it's quite serious.
Wani ƙarin abin damuwa kuma shine yadda wannan iftila'in ambaliyar ruwa ya afka wa Sudan ta Kudu a daidai lokacin da miliyoyin al'ummar ƙasar ke fuskantar matsaloli da dama, inda akalla mutane miliyan 9.600 ke fama da yunwa, ga kuma matsalar koma bayan tattalin arziki, sai kuma matsalar farin dango da ke cinye amfanin gona a wasu sassan ƙasar.
In some part of the country there are even issues related to locust.
Dominic Bojon kenan. To, gwamnatin rikon ƙaryar ƙasar Mali ta san da sakin ɗaukacin 'yan siyasa da sojojin da aka kama bayan juyin mulkin da aka yi a cikin ƙasar a watan Agusta, cikinsu Har da Prime Minister Boubou Cissé.
RFI. Radio France Internationale.
Karfe 8 da minti 10. Sai kuma labarin wasanni tare da Ahmad Abba, barka da dawa.
To madalla, to kamar yadda dai aka sani, jiya an fafata wasannin sada zumunta da dama a fagen ƙwallon ƙafa, inda Faransa ta yi wa Ukraine dukar kawo ka da ci 7-1 a karawar na daren jiya, inda Giroud da Griezmann da Mbappe duk suka ci ƙwallaye a wasan. Kwallaye biyu da Olivier Giroud ya ci sun ba shi damar kafa sabon tarihi wajen zama ɗan Faransa, wato ɗan wasan Faransa na biyu mafi yawan ƙwallaye a ƙasar, inda ya doke tarihin Michel Platini da ƙwallaye 42 a wasa 100 da ya buga a ƙasarsa. Italiya ma ta samu gagarumin nasara a kan Moldova da ci 6-0. To Portugal da Spain sun tashi ba kare bin damo, duk kuwa da ƙoƙarin Cristiano Ronaldo, amma aka tashi wasa ba wanda ya ci wani. Wani wasa da ya fi ɗaukar hankali shine da Turkiya da ke wato ta riƙe Jamus mai riƙe da kambin duniya, aka tashi wasa 3-3 a gidan ta kenan. Ana dab da tashi wasa Jamus na ci 2 ne da 1 da 3-2, 'yan mintuna kenan kafin a karkare wasa, sai dan wasan gaba na Turkiya Kamara ya farke, aka tashi 3-3. Mexico ma dai ta yi nasara kan Netherlands da ci 1-0 a wasan na daren jiya. To ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Super Eagles ta ce da yarda Allah za ta kawo ƙarshen tarihin kocin Algeria Jamal Belmadi, wanda ba taɓa doke shi ba tun da ya fara horar da ƙungiyar a shekarar 2018. Da kwaransa na Super Eagles wato Gernot Rohr ya bayyana wannan fatan doke Algeria a karawar sada zumunta da ƙungiyoyin biyu za su yi ranar Juma'a a ƙasar Austria. Algeria ta buga wasanni har 18 ba tare da rashin nasara ba, wanda 14 daga ciki wasannin Belmadi ke jagoranta. Desert Fox sun ci wasanni 12 kuma sun yi canjiras biyu karkashinsa tun bayan da ya karɓi ragamar ƙungiyar a shekarar 2018 din. Algeria da ke arewacin Afirka ta doge Najeriya da ci 2-1 a wasan kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin Afirka a shekarar 2019 a Masar, inda kuma suka doke Senegal da ci 1 mai ban haushi a wasan ƙarshe, kuma suka ci kofin wato na farko cikin shekaru 29. To sai dai Najeriya ita ma riba kan wala bace da Algeria, domin cikin wasanni 25 da suka fafata tsakaninsu, Najeriya ta lashe tara, yayin da ita Algeria ta doke ta so takwas kuma suka yi canjaras har so takwas. To dan wasan baya na ƙungiyar Hoffenheim Kevin, wato Kevin Akpoguma, ga wanda yanzu haka ke filin atisayen da tawagar Super Eagles ta Najeriya a Austria, ya ce zai koyi rera taken Najeriya kafin wasan sada zumunta da ƙasar za ta kara da Algeria. Tsohon kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon kafar Jamus na 'yan ƙasa da shekaru 20, wanda mahaifinsa ɗan Najeriya ne yayin da mahaifiyarsa Bajamushe, ya zaɓi ya takawa Najeriya leda.
To an gaishe ka Ahmad Abba.
Madalla.
Sai kuma labarin tattalin arziki tare da Nura Ado Suleiman.
Bankin Duniya ya yi gargaɗin cewa a karan farko cikin kusan shekaru 30, ƙarin mutane miliyan 115 a sassan duniya za su faɗa ƙangin tsananin talauci saboda tasirin annobar coronavirus. Cikin sabon rahoton da ya fitar, Bankin Duniyar ya ce annobar ta coronavirus ƙari ce kan matsalolin yaƙe-yaƙe da kuma sauyin yanayi waɗanda tuni suka haifar da cikas ga ƙoƙarin rage tsananin talauci a duniya. Rahoton bankin ya kuma ƙara da gargaɗin cewa nan da shekarar 2021, idan ba ɗauki matakan da suka dace ba, adadin masu fama da talaucin a duniya zai ƙaru daga miliyan 115 zuwa miliyan 150. Wannan dai shine karo na farko da za a fuskanci irin wannan ƙalubale bayan irinsa da aka gani a shekarar 1998, lokacin da matsalar tattalin arzikin nahiyar Asiya ta faɗaɗa zuwa sassan duniya. Majalisar Dokokin Faransa ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da ƙudurin mai da kayayyakin tarihi da sojojin ƙasar suka sace daga ƙasashen Senegal da kuma Jamhuriyar Benin a zamanin mulkin mallaka. Daga cikin muhimman kayayyakin tarihin da dakarun Faransar suka yi awon gaba da su a wancan lokacin, akwai karagar mulki da kuma gumaka mallakar tsohuwar daular Dahomey, Jamhuriyar Benin a yanzu. Sai kuma wata daɗaɗɗiyar takobi mallakar wani malamin addinin Musulunci a ƙasar Senegal. A jumlace dai kayayyakin tarihi 26 Faransa za ta maida wa Jamhuriyar ta Benin waɗanda sojinta suka sace a shekarar 1982.
Sai dai ƙididdiga ta nuna cewar kimanin kayayyakin tarihi 70,000 ne mallakin nahiyar Afirka yanzu haka ke ajiye a gidajen adana kayayyakin tarihi a Faransa. Daga Faransa sai Najeriya, inda shugaban cibiyar kasuwanci ta birnin Lagos, Toki Mabogunje, ya ce bayanan da suka samu daga ma'aikatar kula da basuka ta Najeriya sun nuna cewar nauyin bashin da ke kan ƙasar na ƙaruwa cikin sauri, la'akari da faduwar farashin man fetur a kasuwannin duniya, abinda Najeriya ta dogara a kai wajen samun kaso mafi tsoka na kuɗaɗen shigarta. Mabogunje ya bayyana haka ne yayin taron cibiyar kasuwancin ta Lagos da ya saba gudana a duk shekara, inda ya ce adadin bashin da ake bin Najeriya ka iya kaiwa naira tiriliyan 34 nan da ƙarshen shekarar bana.
To, a gaida Nura Ado Suleiman.
Wani sabon rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gabatar ya ce a cikin kowane daƙiƙa 16 mace mai ciki na ɓari, abinda ke kai ga mutuwar jarirai aƙalla miliyan 2 kowace shekara. Rahoton ya ce daga cikin wannan adadi kashi 84 sun fito ne daga yankin Afirka da Asiya. Yaya kuke kallon wannan rahoton? Shin ana samun irin wannan matsala a yankunan da kuke? Ta yaya kuke ganin za a shawo kan mata masu ciki su dinga samun kulawar jami'an lafiya lokacin goyon ciki? Sai mun ji daga gare ku.
Sai kuma shirinmu na gaba. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku cikin shirin Ilimi Hasken Rayuwa daga sashen Hausa na Radio France International tare da Bashir Ibrahim Idris. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 5 ga watan Oktoba na kowace shekara a matsayin ranar malamai ta duniya, ko kuma World Teachers Day da Turanci. Kuma bikin na bana an yi masa taken "Malamai, jagoranci a yanayin rikici da kuma sake tunanin makoma ta gari". Yau abin da wannan shiri zai mai da hankali a kai kenan.